Na'am, gaban da za mu tashi yau shine inda malam ya ce wa sabru alal bala'i wal masa'ibi yastawjibu salawatullahi wa rahmatihi wal fawzu bi hidayatihi. Muna roƙon Allah ya mana jagora. Yana daga cikin wato ababen da ke cikin haƙuri, kamar yadda malam ya kawo mana anan, shine ya ce wa sabaru, shi haƙuri, alal bala'i, akan bala'i da zai samu mutum, wal masa'ib, da abubuwa masu wahalarwa kenan, abubuwan da za su shafe shi marasa daɗi, waɗannan da su da ire-irensu. Malam ya ce yastaujibu, yana samarwa mutum, salawatullahi, salati daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, shine yabo kenan. Salatin Allah ga bayinsa shine yabo. Wa rahmatihi, yana samarwa bawa rahamar Allah. Wal fawza bi hidayatihi, sannan kuma bawa yakan rabauta da samun shiriyan Allah Maɗaukakin sarki. Kenan abin da zai same ka mara daɗi na wahala da musiba, idan mutum ya karɓi abin irin karɓan da shari'a take so a yi, to zai ci riban waɗansu abubuwa guda uku. Na farko, zai samu salatin Allah, Allah ta'ala zai yabe shi. Abu na biyu, Allah zai masa rahama. Abu na uku, Allah madaukakin sarki zai masa kyautan shiriya. To, kun ga waɗannan ababe guda uku da ake samu a gurbin jarabawa idan mutum ya karɓe ta a bisa tsari na shari'a, kowane ɗaya daga cikinsu idan mutum ya same shi ba ƙaramar nasara ba ce. Mutum ya shiga cikin wanda Allah zai yabe shi, wannan babban kyauta ne. Mutum ya shiga cikin wanda Allah zai yi wa rahama, wannan babban kyauta ce. Mutum ya shiga cikin wanda zai zamo ya samu rabautuwa da shiriya, wannan babban kyauta ne. Kowanne ɗaya daga cikin waɗannan yana kai mutum aljanna, kowanne, domin Allah ta'ala ba zai yabi mutumin banza ba. Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi rahama wa mutumin banza ba. Hakanan kuma Allah ta'ala baya ba da shiriya ga mutumin banza. Ƙala ta'ala, malam ya ce hujjansu shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Cikin suratul Baqara, Allah Maɗaukakin sarki bayan yayi alƙawari tare da rantsuwan zai jarrabu bayi, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai Allah ya ce me? Wa bashiris sabirina. Bayan Allah ya yi rantsuwa cewa wallahi sai ya jarrabu bayinsa, mu ɗinnan mutane bayin Allah, Allah ya ce wallahi sai ya jarrabce mu da wani abu na tsoro ko yunwa ko tawayan 'ya'yan itatuwa ko tawayan dukiya ko ma mutuwa, rasa rai. Amma Allah ta'ala sai ya ce to idan wani daga cikin nau'ikan waɗannan musibu da ko bala'o'i ya sauka ga mutum, to sukan zamo iri daban-daban, amma ga wani ɓangare na musamman. Allah ya ce wa bashirin sabirina, ka yi albushir na alkhairi na babban kyauta da wani tagomashi ga waɗanda suka yi haƙuri. Kenan idan jarabawan ta faru ne akan tsoro, ka yi albushir ga masu haƙuri. Wanda jarabawan shi akan talauci ne, yi masa albushir. Wanda nashi tawayan ‘ya'yan amfanin gonansa ne, yi masa albushir. Rashin lafiya ne, yi masa albushir. Mutuwa aka yi masa, dukkan wani nau'i ne na musiba da ta samu mutum, in ya yi haƙuri, haƙuri irin na shari'a, Allah ya ce ka yi masa albishir. Waɗannan waɗanda albishir ɗin nan zai amfane su, Allah ya ce allazina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, wani abu mara daɗi ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za su ce inna lillahi, Lallai mu dama daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma lallai mu zuwa gare shi ne makomar mu take. To wanda ya rungumi abin a bisa wannan mahanga na shari'a, ya zamo ya furta da harshen shi, zuciyarsa ta gaskata haka kenan, yayin da ya rasa dukiya, yayin da ya asara a gona, yayin da rashin lafiya ya same shi, yayin da aka shiga halin tsoro, yayin da aka yi masa mutuwa, sai ya tuna cewa duk waɗannan abubuwan da ya rasa abin da yake so tare da su, dama duka na Allah ne, har da shi ɗin kansa. Kuma dama ya san akwai ran da zai zamo babu shi, babu wa'annan abubuwan, duka sun koma zuwa ga Allah. Ya tuna wannan kuma ya furta da harshensa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai lallai dama mu ɗin duka na Allah ne, kuma lallai mu ɗin zuwa gare shi za mu koma. Ya tuna wannan kuma ya furta. Duk da wani lokaci ana kuskure wajen furtawa, wani sai ce qalu inna lillahi. A ita wannan qalu ɗin ka cire ta, bata cikin abin da ake so ka yi ka furta lokacin da musiba ta same ka. Ina fata an fahimta. Idan ka kawo qalu, to kana ba da labari kenan. Ina fata an fahimta. Iya kalman shine za ta fara daga inna ne, inna lillahi. Wani ya ce dillahi, a ba dillahi wani, inna lillahi wa inna ilaihi, ba ilaihir. Wani yana sa ma'arifa ma wannan ra'un, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihir raji'un. Wannan kuskure ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, haka ake faɗan kalma. Allah ta'ala ya ce to ula'ika alaihim salawatu min rabbi, waɗanda suka sifanta da wannan sifa a yayin musiba suna da waɗansu yabo, salatoti kenan, daga wajen Allah mahalicinsu, wa rahama, sannan kuma suna samun rahama daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, wa ula'ika humul muhtaduna. Allah ya ce waɗannan kuma su ne shiryayyu, su ne suke kan hanya ta shiriya wajen yadda ake mu'amalantan musiba ko bala'i ko wata jarabawa idan ta faru. Kenan wanda ya mu'amalance ta da wayyo Allah ko ɗora abin ma wani ko wani abu mai kama da haka, shi ba zai samu waɗannan abubuwan, duk abubuwa guda uku nan ko ɗaya ba zai samu ba, yayi asararsu. Mai samun su kawai shine wanda ya yi wannan. Sai kuma wanda zai samu ƙari akan haka. Wanda zai samu ƙari akan haka shine wanda shi ma yayi ƙari bayan yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan kuma ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani lada cikin wannan musiban tawa, ka musanya mun ita da wanda tafi ta alkhairi. To shi kuma zai samu ƙarin wani abu. Ƙarin da zai samu shine Allah zai musanya masa da abin da yafi wannan din alkhairi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nassanta a cikin hadisi. Allah ta'ala ya samu dace. Malam ya ce mata Abdullahi bin Mutarrif, fa kharaja Mutarrif bin Abdullahi bin Shakhir ala qaumihi fi thiyabin hasana wa qad duhina wa qad dahana, faghadibu wa qalu yamutu Abdullahi thumma takhruju fi thiyabin mithlu hadhihi wa muddahinan. Malam ya ce dan Abdullahi bin Mutarrif, Allah ya mai wannan yaro rasuwa. Na'am, shi Abdullahi bin Mutarrif ya rasu. Fa kharaja Mutarrif, sai ga baban shi ya fito, shi Mutarrif bin Abdullahi bin Shakhir. Wanda yake nuna mana yadda yawanci magabata suke son sanya wa 'ya'yansu sunayen iyayensu. Ina fata an fahimta. Da yawa suna da ƙoƙarin wannan, kuma dama yana daga cikin abun koyi. Yana daga cikin abun koyi, iyayenka da suke da suna mai asali, ka sa wa 'ya'yanka irin wannan sunan. Manzon sallama lokacin da ya sa sunan ɗansa Ibrahim, ai kun ga yadda ya faɗa, ya sa wa ɗansa ne sunan babansa, saboda Annabi Ibrahim kaka ne wa manzon Allah sallama, kamar yadda muka sha bayani a majalisin nan cewa manzon sallama an same shi ne ta tsatsan Annabi Ismail alaihi salam, dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Da haka da ya sa ma ɗansa suna Ibrahim, sai da manzon Allah ya faɗa ya ce na sa masa sunan babana Ibrahim.
To abu ne mai kyau mutum ya sanya wa ɗansa sunan iyayensa, matuƙar dai sunayen iyayen yana daga cikin sunayen da suke masu kyau a musulunci. Ina fata an fahimta. To wannan sahabi Mutarrif bin Abdullahi bin Shikhkhir, ɗansa mai suna Abdullahi ya rasu. Bayan ya rasu, sai ga Mutarrif ya fito ala qaumihi, ya fito cikin jama'ansa, fi thiyabin hasana, ya sanya tufafi mai kyau, wa qad dahina, kuma wannan tufafi din har ma an shafa masa turare. Gashi ya saka kaya mai kyau kuma ya shafa ƙanshi, ya shafa turare na mai mai ƙanshi. Fa ghadibu, waɗannan abokan hiransa suna ganinsa cikin haka sai suka yi fusata. Wa qalu, suka ce, ya mutu Abdullahi, yanzu Abdullahi ya mutu, thumma takhriju fi thiyabin mithlu hadhihi, sannan ka fito cikin tufafi irin wannan, wa muddahinan, kuma tufafin da aka shafe shi da abin ƙanshi. Ƙala, sai ya ce, yanzu afa astakinu laha, yanzu so kuke yi in je in takura kaina da ita kenan, in nutsar da kaina waje guda, in hana kaina sukuni, in hana kaina sukuni, in kaskantar da kaina, in walakantar da kaina? Wa qad wa'adani rabbi tabaraka wa ta'ala thalatha khisalin, bayan Allah mahalicci na ya mun alƙawarin abubuwa guda uku, kullu khaslatin minha, kowanne ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da Allah ya mun alƙawari ɗin nan, ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha, na kusanta sama da duniya da abin da ke cikinta. Ya ni da nake tuna wannan manya-manyan kyaututtukan, dan je in nemi waje kawai in takura kaina, in zauna waje ɗaya, in zauna cikin walakanta kaina, in zauna cikin datti, babu walwala, babu wani abu. Yace a ni ba zan iya wannan ba. Qala Allah ta'ala, ya ce musu Allah madaukakin sarki fa ya faɗi cikin Alqur'ani, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yace Allah ta'ala fa ya ce waɗanda idan musiba ta same su suke faɗin cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai dama mu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma, ulaika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan su ne suke da salatoci daga ubangijinsu, kenan yabo, wa rahma, da kuma rahama, wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Sai ya ce to afa astakinu ba'da hadha, yanzu sai in je in walakanta kaina, in walakanta bayan wannan? Qala fahanat, ya ce to duba wannan da na yi, da haka yasa wancan musiban mutuwan sai zama ta sauƙaƙa a gare ni. Kenan tuna albishir ɗin da Allah ta'ala ya yi wanda ya yi haƙuri ya rungumi ƙaddara na jarabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa game da musiba ga abin da zai samu, to shi da ya tuna wannan shi ne kawai sai ya sa wa zuciyarsa to gara ya yi ƙoƙari ya daure ya samu cikakken ladan, yana hangen wancan ladan sama da yadda yake jira ɗan musiba mutuwa ɗin. Ina fata an fahimta. Na'am. Malam ya ce wasabru diya'un wa nurun yahdi sahibahu ila ittiba'i tariqil mustaqim. Malam ya ce wasabru, haƙuri dai da ake ta mana magana a kansa, diya'un haske ne, haske mai kyalli shine diya, wa nurun sannan haske ne, hasken da yake mai haska waje amma ba mai kyalli ba, wanda babu zafi a cikinsa. Haske diya shine hasken da har yana kashe ido, irin hasken rana. Idan aka ce haske nur, shine haske irin na wata wanda zai haska maka waje amma ba ya kashe ido. Ina fata an fahimta. To haƙuri yana ɗauke da nau'ikan waɗannan haske guda biyu, haske mai ƙyalli, sannan kuma haske ne wanda yake mai marar kashe ido, hasken da yake da zafi da kuma hasken da yake da sanyi. Ya haidi sahibahu ila ittiba'i tariqil mustaqim, wanda wannan haske nau'ika guda biyun nan da haƙuri yake da su yana shiryar da ma'abocinsa zuwa gaban hanya mai kakkiya.
Kenan idan mutum Allah ya masa dace da yin haƙuri, zai samu waɗannan haske guda biyu. Haƙuri akan wani abu mai tsanani da ya samu mutum, zai samu diya. Haƙuri akan wani abu na ni'ima, mutum ya mu'amalance shi yadda ya kamata, zai samu haske na me? Na annur. To wannan hasken kuma suna daga cikin ababen da suke haskawa bawan Allah hanya da ya fahimci hanya mai kakkiya wanda zai kai zuwa ga tudun mun tsira. Malam ya ce hujjarsa akan wannan maganan, ya qulu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana faɗa mana cewa at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard, was salatu nurun, was sadaqatu burhanun, was sabru diya'un, wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, kullu an-nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Malam ya ce dalilinsa shine wannan hadisi da manzon sallama ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki yanki ne na imani. Wannan ya nuna mana kenan imani bai taɓa kammaluwa ga bawa sai ya zamo mai tsarki. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, faɗin alhamdulillahi, wannan kalma tana cika mizanin sikelin kyawawan ayyukan bawa. Godiya wa Allah, wannan kalma ta alhamdulillah, idan mutum yana faɗinta tare da yaƙini da ita har zuci, yana cikin abin da yake sa Allah ya yawaita baka ni'ima. In kana so Allah ya zubo maka ni'imomi wata a gurbin wata, to ka zama mai yawan godiya. Duk mai yawan godiya Allah baya hana shi. Shi yasa yana daga cikin ababen da ake riko da su in kana so ka yi addu'a, kana roƙon Allah, kana so ka samu wata ni'ima daga Allah, to ana so ka yi masa godiya akan waɗansu ni'imomi da ya maka. Ka lissafo su, ba akan Allah bai sani ko ya manta ba, a'a, yana sane, ya ma fi ka sani, amma ka yi itirafi da waɗannan ni'imomin. Ka lissafo ni'imomi daga cikin ni'imomin da kai kanka kana jinjina su kuma kana alfahari da su a rayuwa da Allah ya maka kyautansu, to ka jero su kuma ka sallama cikin furucinka cewa duk waɗannan ni'imomin ba ƙarfinka, babu dabaranka, ba iyawan kowa, Allah ne ya ga dama ya maka. Ka masa kirari da wannan. To daga nan kuma sai ka sake bujurwa da ƙoƙon baranka na ƙarin wata ni'iman akan waɗannan ni'imomi ɗin. To za ka ga abin mamaki da Allah zai riƙa zubo maka ni'imomi. Allah ta'ala ka kwaranyo mana ni'imominka kuma ka dawo da mu a cikinsu. To faɗin alhamdulillah yana cika sikelin bawa. Wa subhanallahi walhamdulillah, faɗin subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, in ka ɗauke su kowanne a matsayin kalma mai cin gashin kanta, subhanallahi kalma, alhamdulillahi kalma, suna cika. Aw tamla'u, ko kamar da su su zamo kalma ɗaya kawai, subhanallahi walhamdulillahi kalma ɗaya, to tana cika ma bainas samawati wal ard, abin da ke tsakanin samai da ƙasai. Faɗin su so ɗaya, girman ladan ya kai cikin sama, tsakanin sama da ƙasa. Wassalatu nur, manzon sallama sai ya ce to ku sani sallah haske ce. Kaga ita sallah babu tsanani da wahalarwa a cikinta, sai dai mame, sai dai nishaɗi. Duk da dai wasu saboda gurɓacewar zuciyarsu sallan ma suna ganin wahala ne a cikinta. Akwai mamaki akan ga mutumin da dai wai zama sallah wai tana bashi wahala, ya ɗauki sallah dai aikin wahala ne. Ina mamakin wannan abu, saboda ni abin da nake ji a jikina duk lokacin da na yi sallah, sai na ji iskan da take kaɗa ni ma ta canza, sai in ji tana daɗa min daɗi, yanayi na min daɗi, zuciya na daɗa samun sararawa, wani nauyi da nake ji a jikina sai in ji kamar an ɗauke shi. To yaya ibadan da take sanya irin wannan kuma za a ce mutum ya ɗauke ta a matsayin wahala? Ai kaga akwai mamaki. Manzon sallama fa cewa yake wa Bilal, hutar da mu da sallah. Da haka yasa manzon Allah sai ya sifanta hasken sallah da hasken wata.
Tunda Allah madaukakin sarki da ya yi magana akan hasken rana da wata, ai kun ga da ya zo kan wata sai ya ce me? Wal qamara nura. Allah ya sai ya ce ita wata mun sanya mata haske, sai ambaci haskenta da nur. Kenan haske ne wanda yake mai sanyi da sanyayawa, ya sa maka nutsuwa da kwanciyar hankali da annashuwa da sararawa. To duk mutumin da yake sallah, sallah ba ta sa mishi wannan, to akwai abubuwan da ake da buƙata a cikin sallah wanda shi babu a sallarsa. In mutum ya rasa waɗannan abubuwa a sallah, to sallah ba za ta taɓa samar masa da wannan sararawan ba, ba zai same shi ba. Yana daga ciki shine ganin girmanta, yin shiri domin ta, cire wasu ɗansu abubuwa daga lokacin da lokacin sallah ya karatu. To duk wani abin da ka san in ka shiga sallah zai dame ka, yi ƙoƙari ka gama da shi, ka samu wata matsaya a kansa kafin ka shiga sallah. Duk mutane, mutum ya yi ƙoƙari ya koyi irin waɗannan. Sannan kuma ya riƙa tuna matsayin kowace gaba a sallah da irin alkhairin da ake samu in aka yi iri abu yanayi kaza, yanayi kaza a cikin sallah. Duk bujiro da irin wannan da irin ladan da ake samu da kaza da kaza shine yake iya sa mutum ya samu irin wannan sararawa. Kuma mutum ya tuna cewa abin da ya sa a gaba yake so ya cin masa fa, wannan sallan da zai yi yanzu tana cikin abin da za ta samar masa da wannan abu. To irin waɗannan su suke taimakawa bawa sai sallarsa ta zamo masa mai nur. Amma in bai sami irin waɗannan ba, a shi wahal da shi take yi. In kana so hankalinsa ya tashi, ji an kira sallah, ba abin da yake ɗaga masa hankali kamar ya tuna lokacin sallah yayi. Baya da kwanciyar hankali, baya da nutsuwa, sai ya je ya wurga ta ko ta karɓu ko ta karɓu. To daga nan shi kuma lokacin da yake jin ya huta. Allah ya shiryar da mu. Wa sadaqatu burhanu, sadaqa hujja ce, hujja da take sa mutum ya samu shiga aljanna, ko hujja ce da ke nuna cewa bawa yana da imani. In ba kuma manta ba, mun yi kawo maganganun malamai da yawa a ƙarƙashin wannan hadisi, a wannan gaba na as-sadaqatu burhanun, lokacin da muke karatun Tariqus Salihina, ko mun ka kawo maganganun malamai da suka kawo. Yana daga cikin abin da malamai suka yi maganganu sosai akai shine cewa as-sadaqatu burhanun kenan hujja ce da yake nuna imanin bawa, saboda Allah madaukakin sarki ya kaddara zuciyar ɗan adam akan san dukiya. To kaga mutum yana iya cire dukiyansa yana sadakanta, kuma sadaka wadatacciyar sadaka, ba na ƙauro ba, to alama ce na me? Na imaninsa. Ya gaskata cewa tabbas in ya bayar Allah zai bashi lada. Wannan imanin, ƙarfin imanin shi yasa duk yadda yake son dukiyan yadda ya ɗauka ya ba da ita, saboda ya yi imanin cewa amfanin da za ta masa in ya bayar ya fi amfanin zamanta a hannun shi. Ina fata an fahimta. Sannan sai ya ce wa sabaru diya'u, haƙuri haske ne. Duk da a wancan gaban kafin mu wuce ya kamata mu yi jinjina ga ɗaya daga cikin malamanmu da Allah ya masa baiwa da yin shi ma sadaka a cikin kwanakin nan, shine Farfeso Mansur Ibrahim Sokoto, hafizahullahu ta'ala. Akwai makarantarsa da ya gina, katafariyar makaranta na gani a faɗa, ya yi mata tsari da ake ba da ilimi, madarar ilimi da take amsa sunan ilimi. Haka shi ma a cikin satin nan ya ɗauki makarantar nan gaba ɗayanta ya sadaukar da ita fi sabilillahi. Kaga wannan shine alamar mai imani. Amma ka zo kana tara dukiya, kana dan ba da 10,000, 20,000, dubu kaza, ana maka kirari, kana ɗauka, kana ruɗuwa da wannan, mugaye ne suka kewaye ka, mugaye ne suka kewaye ka. Ba za su faɗa maka gaskiya ba, ba sa ƙaunar ka. Shi yasa wani abun ya faru ya kaji mutane suna cewa in ana wani abu ya ce a wannan ya sahabbai. A'a, ai masu imani ba za su kare ba, mutanen kirki ba sa karewa. Da Allah ya kifar da duniya, ya yi fushi, da ya yi fushi da mutunci.
Ba ga wannan bawan Allah ba mai bankin Arrajihi na ƙasar Saudiya, ya yi kuɗin, ya yi kuɗin. Wani kuɗin da ya taɓa warewa ya sadaukar, to ƙasashe da yawa ma gwamnatocin ƙasashen ba su mallaki wannan dukiyar ba. Yana da bankuna, kai duk wani abin da ka sani na neman kuɗi ne wanda ake ganin wannan hanyar shigan kuɗi ne mai ƙarfi, to yana da shi. Ya ciyar ɗin, ya ciyar ɗin, ya ciyar. Kawai shine daga ƙarshe ma da ya rasa kawai, to ma me zai yi ne shi yanzu, me yake nema a rayuwa? Kawai gaba ɗaya ya tattara dukiyarsa ya ce ma yaran, to kowa ya faɗi abin da yake buƙata na rayuwa. Yaran ma wasu da yawa suka ce su ba su da wata damuwa. Kawai da ya tattara dukiyan gaba ɗaya, kawai sai ya kira su, ina jin Bin Baz ne in ba na manta ba, rahmatullahi alaihi. Ya tattara abin, ko Usaimin ne, na manta waye, da ya tattara dukiyan gaba ɗaya kawai ya ce musu gashi nan fi sabilillah, a ci gaba da gudanar da ita, shi ya yafi. Yana zaune ma da ya zo ya bar cikin garin Makka ma ya koma garin su kusa da Makka, a can ya je ya ci gaba da rayuwarsa har Allah ya karɓi rayuwar shi. Wani abun ba wai dogon tarihi ba ne kwata-kwata, bai kai shekara 10 ba, bai kai, na manta shekarar da abin ya faru ne. To gashi nan mu da yake mun je mun ga abubuwansa da bankuna da asibitoci da menene da yayi duk gasu nan. To har yanzu akwai masu irin wannan. Gana Shek Guruntun shi ma, hafizahullahu ta'ala, shi ma yan watannin nan ko dama makarantan yana da makarantan ɓangaren marayu, kusan haka kyautun suke. Ya zo kuma yanzu ɓangare guda ya ware, wannan ta marayu ne, ita ma fi sabilillahi. Ko iftar zai na azumi, ba na yan kuci ba mu ake yi ba, a kowane take away da kaza, girki zaka ja yadda ya kamata. Da haka inda an bar abun abu da kowa, to wani ma zai iya biyan kuɗin keke NAPEP daga anguwansu ya zo, dan ya san zai ci riba. So akwai su suna nan da yawa, akwai bayan Allah da yawa. Kuma da wannan nake kalubalantar mutane, wai a ce malamai marowata ne. Wala malamai sun fi sauran jama'a kyauta. Da yawa mutanen da ake da su masu kuɗi, da malamai ne suke da wannan kuɗin, da ba wannan irin rayuwar ake ba. Alaikum salam.
Ala shekaru 2 da suka wuce.
Na'am.
Akwai wani mutum da ke ma'aikaci ne wajen auren da ƴarsa. An sa mutum sun so da ana daga saboda ma'aikaci. Sai dai ɗauki naira miliyan 2 ya bashi.
To ka gani, ga wani misalin ma malam ya bamu.
Iyayen ƴaƴan kuma guda biyu, kowace ba ta 100,000, ya ce ta je ta sayo.
Ita ma ta rage sayayyan kayan girki. Wani bawan Allah ne a can yankin su Dr. Ibrahim Disina, hafizahullahu ta'ala, shi ma dai aurar da 'ya'yansa, an sa aure ana ta sakawa ana ɗagawa ba kuɗi. Shine shi Disinan ya ji labari, ya ɗauki miliyan 2 ya bashi, ya ce aje a yi hidiman auren. Iyayen yaran kuma uwayensu mata kenan, ya ba su 200,000, ya ce su ma su rage sayayya. So irin waɗannan abubuwan ga su nan da yawa ana yin su. Duk mai bayarwa Allah baya hana shi. Kawai ka sake zuciyanka ka barwa Allah aikinsa, za ka ga abin mamaki. To Allah ta'ala ya azurta mu da ƙarfin imani. Wasabru diya'u, haƙuri haske ne. Sifanta hasken haƙuri da biya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta hasken rana da biya. Kaga rana tana da haske, kuma hasken ta yafi na wata, amma kuma hasken akwai me? Akwai zafi. Da haka wannan ya nuna maka in kana so ka samu haske na sosai, to sai ka zama cikin masu haƙuri akan jarabawa. Sai ka zama mai haƙuri akan jarabawa. In ka zama mai haƙuri akan jarabawa, ka zama ko mai kiyaye sallah, to dukkanin wani abin da zai taso na rayuwa, Allah Maɗaukakin sarki zai haska maka. Kowane irin abu ne sai Allah ya haska maka. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ko me da ka sani, duk yadda mutane abin da ya shiga musu duhu su rikice, wallahi kai Allah zai nuna maka hakikanin yadda abin yake.
Kuma zai jagorance ka zuwa ga abin da yake daidai a ciki. Don haka haƙuri haske ne wanda babu wani duhu da zai shiga cikin shi face ya keta shi, ya nuna maka inda hanya take. Wannan shi ba buƙatar mai dogon sharhi, saboda duk a wancan lokaci mun yi bayanai da yawa, mun kawo maganganu da malamai suka kawo masu yawa da yake nuna ƙarfin hasken da haƙuri yake da shi. Da haka mu zama masu haƙuri, Allah kuma ya sanya mu daga ciki. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Alqur'ani ɗayan biyu ne, ko dai hujja a gare ka na abin da zaka yi riko da shi zuwa ga rahamar Allah, ko kuwa alaika, ya zama hujja akan mutum, shine ya an karanta masa alqur'anin amma ya ƙi yin aiki da shi. Da haka qur'anin zai kafa hujja a kansa kafin a shigar da shi wuta. Allah ya saba ma cikin su. Kullun nasu ya gadu, manzo Allah ya ce to dukkanin mutane kowa yakan waye gari. Duk wanda ya waye gari to a ɗayan abubuwa biyu zai rayu. Fa ba'i'un nafsuhu, dukkanin mutane kowa zai sayar da ransa. Fa mu'tiquha, wani hanyar da yake bi ya sayar da rayuwarsa shine yakan yanta ta. Shine idan gari ya waye, da ya tashi ya farka daga gadon matansa, in gauro ne daga shimfiɗansa, abin da yake fara lissafi shine me Allah ya ɗora masa, me Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa da zai yi a wannan gari, wayewan gari. Da haka zai fara da tunanin ambaton Allah, tsarki, sallah, ambaton Allah. To daga nan kuma sai fara tunanin mafuskantar rayuwa. To wannan shine wanda ya yanta ransa, kuma shi yake samun taimakon Allah. Ɗayan kuma mubiquha, halakar da ita yake yi. Da yawa ya gari ne da ihu, da ya farka zai yi wata ashar ne, wala Allah ya fara akwai abin da ya kwana da shirin zai yi shi na sharri bai yi masa ba, ko yana ganin zai makara. Da haka da ya farka in ya zauna zai fara lissafi ne, yana da ya kamata ya samu kaza kaza kaza, ya dai zai dai shirya abu kaza, da a cucuwa ne za a yi abu kaza, in aka shiga ofis yau za a yi ne. Abin da zai fara tsarawa shine wasu hanyoyi da zai cimma wani abu nashi na burin duniya, kuma hanyar da zai biya samu wannan abu mummunan hanya. Babu tunanin maganar sallah ko wani abu. Zai iya wayan gari tun kafin alfijir ya fito, wani zai farka kai tun kafin alfijir ya keto, amma ƙarshe ba za a yi sallan asubahi cikin jam'i da shi ba. Shi sammakonsa da tashin shi da wuri akan harkoki ne na duniya, kuma galibi hanyar da zai bi wajen harkokin duniyan ba hanya ce da shari'a ta yadda da su ba. To kaga ya halakar da ita. Wani ma sammakon gidan boka zai yi. Da aka fa mu'tiquha aw mubiquha, ɗayan biyu ne. To duk wanda yake wayan gari a wancan ɓangare na farko shine yake dacewa da wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dukkanin mutumin da ya waye gari, abin da ya fara tunani da tsare-tsare na rayuwarsa shine hidiman addinin Allah. Ya zai maganar sallah jam'i, ya samu asuba cikin jam'i, yayi kaza yayi kaza, wannan abubuwan ne ya fara da su. To shi wannan manzon sallama ya ce Allah maɗaukakin sarki zai tattaro masa al'amuransa ya tunkule masa waje ɗaya. Kuma kafin rana ta faɗi Allah zai biya masa buƙatunsa na wannan wuni. Amma wanda ya waye gari damuwarsa duniya, to manzon sallama ya ce wannan shi kan Allah zai tarwatsa al'amuransa. Abin da ya kamata ya kammala shi daga sallan lokacin sallan asubahi zuwa ƙarfe 9 a ce ya gama, to eh rana ta faɗi bai gama wannan abun ba, saboda Allah ya watsa abun. Kuma ba zai yi nasarar abin da yake so ya cimma a wannan wunin ba. To kullum abin da ya kamace mu shine mu yi ƙoƙari mu riƙa saita abubuwanmu a yadda Allah yake so, to sai mu samu taimakon Allah. In ka saita al'amuranka a yadda tunaninka yake baka, to za ka sha wahala.
Wallahi kuma yana cikin abin da yake wahal da mu. Akwai za ka ga mutum shi kanshi wani lokacin ya zauna yana nan zai ga wasu abubuwan da ya kamata a ce ya yi nasarar samun su, amma ba su samu ba. To da zai koma ya yi tunani lokacin da yake ƙoƙarin samun waɗannan abubuwan, zai samu ya kauce wa hanyoyin da Allah yake so a bidan a samu abin ne. Ya ginu akan ƙoƙarinsa da dabaransa. Kuma ai ka'ida ce, wala yanfa'u zal jadd minkal jidd. Ƙoƙarin mai ƙoƙari ba abin da zai amfana masa a wajen Allah. Ba wannan ne zaka abin nan ba, a'a, abin da ake so a gare ka shine zuciyarka. Kyautatuwar zuciya shi yake jagorantar mutum zuwa ga nasara. Amma duk lokacin da zuciya ta gurɓata ko kuma ya zamo akwai ɗingishi a cikinta, to matsala take samu. Ko dai ta gurɓata ya zamo tana ɗaukan hakkin Allah ta kai ga wani, ko a riƙa samun targaɗe a cikinta, shine mutum ya riƙa ganin ƙoƙarinsa ne zai cin masa. To wannan shi yake ba wa mutane wahala, ya zama nasarori da yawa ba sa samu abin da suka sa a gaba. Shi yasa ko Allah ko addu'a za ka yi ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki wata buƙata, kar ka sa wa zuciyan kawai ga hanyar da buƙatan za ta biya. Kar ka damu da wannan. Kana sana'a kaza, to kar ka ji cewa yanzu kana da buƙatan biyan kuɗin makarantar ɗanka ko cefanen gidanka. Kar ka ji wa zuciyanka wai sai wannan wajen. Lokacin da kake roƙon Allah ya baka hanyar da zaka biya, ya baka abin da zaka biya kuɗin makarantar ɗanka, kar ka riƙa hararo albashinka ko abin da zaka samu in ka fita shago. Kar ka hararo wannan, kawai ka baro abin wa Allah. Ya Allah Maɗaukakin sarki, kai ka ɗora min amanan tarbiyyan ɗana, yana daga cikin mafi girman abin na tarbiyya in kai shi makaranta ya yi karatu. Ya Allah, na kai shi, lokacin biyan kuɗin makaranta ya karatu. Allah ka hore mu abin da zan biya. Shikenan, ka baro Allah kayansa. Ta iya yiwuwa inda za ka yi tunanin abin da ya zo, ba ta nan Allah ya ga dama abin ya zo ba. Sai abin ya zo maka ta wata hanyar da ya fi wancan sauƙi kuma ya fi wancan darajawa. Yanzu wani fa roƙo zai fita yi, amma zai kwana yana sallah. Mutum ya kwana fa yana ibada, yana karatun Alƙur'ani, yana sallah, yana sa goshi a sujada, amma wai wannan abin yana ta roƙon Allah ne ya bashi sa'a akan wani. Yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, tunda ba wani mummunan abu yayi ba, amma kuma ya taƙaita wa kansa. Na fata an fahimta, ya taƙaita wa kansa. Ai wanda in dai har zaka iya kashe dare kana neman sa'a, to ka bar, ka dunkula abin duka ka bar wa Allah. Duka ka dunkula ka bar wa Allah. Wani maganan Allah ka ɗora na akan wani ka ajiye shi da wai don in ka je ya baka. Roki Allah ya baka. Sai ka ga sana'an da kake yi da kake raina ta, in Allah ya ga dama gari na wayewa kana fitowa, sai wani ya zo yana da tsananin buƙatan wannan abu, ka zo ka masa wannan aikin. In ma na sayarwa ne, sayan zai yi. Kaga cikin kima da kimantawa akan aikinka, wani zai zo yana watse, yana zuwa kana yi masa jin daɗin da farin cikin haka, ya zo a matsa da abin, kuma shi mawadaci ne, sai ya biya ka sama da abin da ake biya na wannan aikin. Yanzu abin da ya faru da wani mutumi kenan a nan a Bauchi, wankin hula yake yi, amma da hidima ya taso mu wani babban mutum, yana son a masa wankin hula cikin gaggawa. Lokacin kuma abubuwa na sadarwa bai yawa kamar yanzu nan ba. Haka bawan Allah nan yayi ƙoƙari ya takura kansa ya wanke masa hulunan nan, kuma wankin huluna suka yi kyau, ya samu hulunansa a lokacin da yake so. Murna da farin cikin wannan ya ba shi kujerar haji. Yanzu da roƙon shi ya fa an ba shi, amma dai kima ta yi mai ta ragu. Amma yanzu kaga bai sai zo masa gorin ya ba shi kujerar haji ba, domin ya ci moriyar sana'ansa ne. Ina fata an fahimta. Kamar yadda na ga wani bawan Allah shi ma satin da ya wuce, murnan wani malami da ya tsaya akan yaronsa ya haddace Alkur'ani, uban yaron ya ba wa malamin kyautar mota.
Kaga wanda ya san darajar Qur'ani, yanzu wani zaka karanta da ɗan nasa Qur'anin har ya sauke, amma duk inda ya zauna tsine maka yake, yana zagin ka. Abin mamaki, shi yasa wasu ba za su taɓa moran karatun Qur'anin da 'ya'yansu suka yi ba, ba za su mora ba, saboda suna hannun riga da Alƙur'anin. Ba wanda suke ganin kaskantacce, walakantacce, he wanda yake karantar da 'ya'yansu Alƙur'ani. In suka zauna zaginsa suke yi. Da iya yi wa ɗansa hukunci a makarantar boko ya shanye, in a makarantar Ƙur'ani ne ka gan da yake jijiyan wuya. Shi yasa da yawa ba za su mora ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan hadisi malam shi Imam Muslim ya fitar da shi, rahmatullahi alaihi. Malam ce to fa ma huwa sabru wa ma anwa'uhu wa ma mazahirihi. Fa ma huwa sabru, to wai menene haƙurin nan? Wa ma anwa'uhu, kuma menene nau'ikansa? Wa ma mazahirihi ko mazahiruhu, kuma menene abin da yake bayyanar da haƙuri a gane wannan haƙuri ne? As-sabr lugha, abin da ake nufi da kalmar sabru a larabce, habsun nafs anil jaz'i, shine mutum ya tsare ransa, ya bata kariya daga raki da gwaragwantaka. Na fata an fahimta. Idan mutum ya iya ba wa zuciyarsa kariya, ya ba wa ransa tsaro daga raki, daga ragwantaka, to wannan yin haka shine haƙuri. Na fata an fahimta. Musulunci baya son mutum ya zama rago. Wata sabbur takaffulu sabr. Idan aka ce tasabbur, ma'anansa shine takallufu sabr. Kenan iya jurewa haƙuri, runguman haƙurin shine tasabbur. Kenan mutum ana so ya zamo mai haƙuri kuma ya zamo mai runguman haƙurin. Kenan ya sa wa zuciyarsa dauriya a cikin haƙurin. Wa huwa inda ulama, qala ya ce wannan a wajen malamai muqawamatun nafs lil hawa, shine a samu wato ran ɗan adam ta iya tsayuwa wajen tunkuɗe son zuciya, domin in aka samu son zuciya ba za a iya haƙuri ba. Na fata an fahimta. Don haka abin da ake nufi da a tasabbur, malam ya yi mana ƙaro ya fashin baƙi kenan, ya ce malamai suka ce shine muqawamatun nafs lil hawa, shine ran ɗan adam ta iya tsayuwa ta yi muƙawama, nuna ƙarfinta game da tunkuɗe san rai. Me dalili? Suka ce li Allah tanqadu li qaba'ihil ashiya'i, saboda kada wannan san rai ɗin ya ja ita wannan zuciya ɗin zuwa ga waɗansu munanan abubuwa. Domin babu abin da yake kai mutum zuwa ga wani abu mara kyau sai san rai, zuciyarsa na sha'awar wannan abu. A ihtimalil kaddi, ko kuwa iya jurewa wahala, domin jurewa wahala sai an yi haƙuri. Au sabati ba'ithid dini fi muqawamati ba'ithil hawa, ko kuma dai sabatu ba'ithid din, tabbatuwan abin da yake an giza mutum Zuwa ga hidiman addini, fi muqawamati ba'ithil hawa, cikin tunkaran abin da yake zaburar da ran mutum zuwa ga son zuciya. Saboda idan Allah maɗaukakin sarki ya maka baiwa, ka zama tabbatacce akan ruko da kuma tunani da tafiya akan abubuwan da suke angiza mutum zuwa ga kiyaye iyakokin addini, in Allah ya maka wannan baiwan, to zai baka kariya daga fadawa cikin abubuwan da su kuma suna angiza mutum ne zuwa ga son zuciya. Ina fata an fahimta. In har ka yi nasarar wancan, ka samu kafuwa a ciki, to Allah zai tunkuɗe maka wancan. Shi yasa daga cikin abubuwan da suke yaƙar wa mutum hassada, to akwai athabatu fi ala muqawamati din, ala muqawamati ba'ithid din. Akwai tabbatuwa akan abubuwan da suke zaburar da mutum, suke angiza mutum zuwa ga ayyukan addini. Wannan yana daga cikin abin da yake ya taimaka wa mutum ya yaƙi hassada. Yana yaƙan son zuciya, yana yaƙan girman kai, yana yaƙan kai abubuwa da yawa da ka sani marasa kyau. To idan Allah ya taimake ka da zuciya wanda ta kafu akan kullum abin da shine addini ya yarda da shi, shine addini yake so, to za ka yi nasarar faɗa da abin da addini baya so. Domin zuciyar mai hasada ba za ta kai shi zuwa ga hasada ba sai da ya rasa ba'ithuddini na yadda da cewa Allah shine yake raba arziki tsakanin mutane. Allahu ya ba su rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To lokacin da mutum ya manta da waɗannan irin nasoshin da ma'anin da suke ɗauke da shi, kaga yanzu ya rasa ba'ithuddini. To a lokacin kuma ba'ithul hawa yayi ne, sai ya taho sai ya sa shi hasada akan abin da wancan ya mallaka shi bai mallaka ba. Sha'awa in ta motsa wa mutum na wani abin duniya har ya kai ga isa zuwa ga wannan abin duniyan, ya yi amfani da shi ba bisa halal ba, to bai kai ga yin wannan abin ba sai da ya rasa ba'ithuddin wanda yake nuna masa haramcin amfanuwa da abin da ba halal ɗinsa ba kafin ya kai zuwa gare shi. Ina fata an fahimci abin da ake nufi da ba'ithuddin da kuma ba'ithud hawa. Ba'ithuddin shine abin da yake kwaɗaitar da kai, yake zaburar da kai, yake angiza ka zuwa ga hangen mahanga na addini akan abu wajen aiwatar da shi, kuma sannan tunaninka kullum ya riƙa tafiya a kai, hatta cikin rayuwarka da ayyukanka da mu'amalolinka. Yayin da aka zauna ana taɗi, sai sha'awan ka faɗi wata magana akan wani wanda ba daidai ba ya zo, ko ka yi taɗin laifin wani, wannan ba'isin hawa ne, san zuciya ne yanzu yake so ya saka kai ne ka yi giba. Ina fata an fahimta. To ba'isuddin in yayi aikin da zai maka a lokacin shine sai ya tuna maka cewa Allah ta'ala ya ce wala yartab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Idan annabimanci mutum da yayi, ya zo ya ji maganan wannan, ya ɗauka ya je zai ba mu wancan dan ya ɗauko na wannan ya kawo na wannan, wannan ba'isul hawa ne. Me ba'isuddin da zai masa faɗa da wannan shine sai ya tuna me daga cikin miyagun sifofin mutanen banza, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mai Hammadin masha'in binamim. Ina fata an fahimta. To haka za ka yi ta ɗauko abubuwan. Shi yasa idan Allah madaukakin sarki ya maka baiwa da wannan, to da ka samu nasarori masu matuƙar yawa a rayuwarka. Komai ya taso maka, ka fara tuna meye matsayar addini akai, me dokan addini, me iyakan addini, me addini ya tsara. Yadda addinin ya tsara ka tafi akan haka. Ko kana ganin kamar ba za ta bulle ba, wallahi za ta bulle. Amma san zuciyar, kana kuskura ka sauka daga na addinin ka ɗora akan na san zuciya, wallahi ba za ta bulle ba. Duk yadda kake ganin abun ya taho ya ƙawatu, gashi nan kana ganin ga nasarar taku ɗaya kamar za ka yi, wallahi in ka yi taku miliyan ba za ka kai ga nasarar ba. Ta wata ƙa'ida ne da malam mai ta'alimu rahmatullahi alaihi ya faɗa ko, wa kullu man akhta tariqa dalla. Duk mutumin da ya kauce wa hanyar samun abu ya ɓace kenan, har abada ba zai samu wannan abun ba. To wannan shi ma na ɗan ƙara faɗaɗa mana ne saboda yana da matuƙar muhimmanci, ya zama yana daga cikin ababen da za mu yi riko da su a rayuwa. Kullum a rayuwarka, wallahi duk yadda kake ganin ga wani abu kana ganin in ka same shi farin ciki ne, idan har a hanyar samunsa akwai abin da ya saba wa Allah, akwai abin da ya saba wa ka'idan shari'a wajen samu, wallahi ka kula da shi. Amma wallahi in ka matsa ka ce ka kai gare shi, wallahi in ka kai gare shi ya zama maka fitina. Gashi kana ganin ya kamata ka huta a dalilin samunsa, wallahi wahala za ka sha. Duk yadda kake ganin abu kaman ba shine mafita ba, idan abin akan hanyar tsari yake, wallahi ka yi haƙuri, abu mafitan tana nan a cikinsa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A wani lokaci ko? Wani gaban mukan ɗan tsawaita ne saboda tasirin da abin yake da shi a gare mu da rayuwarmu. Duk irin waɗannan ayyuka na zuciya su ne manya-manyan ayyukan da suke taimakon ɗan adam. Duk lokacin da mutum ya samu jarabawa a ayyukan zuciya, to baya cin nasara a rayuwarsa. Ba za duk abin da za ka yi, wala ba za ka ci nasara ba. In dai har ayyukan zuciyanka suka samu matsala, to ka samu matsala kenan. Shi yasa za mu ga shari'a ba ta sassauci a kansu, ana girmama mana su sosai. Idan shari'a ta tashi magana akan ayyukan da suka shafi zuciya, da ka ga ana girmama magana, ana girmama su, ana mana jan kunne a kai, saboda su suke hana wa mutum nasara. Tunanin ɗan adam fa yakan toshe, basirarsa ta dishashe idan ayyukan zuciyarsa suka samu matsala. Na sha buga mana misali, hatta sana'a, idan kana sana'a, wallahi in zuciyanka ta samu matsala, basiranka ya toshe akan sana'a. Ga jarin a hannunka, ga hanyoyi nan da yawa da zaka bi abubuwa su zo da yawa, amma wannan gurɓacewan tunanin zuciyar na girman kai ko mugunta ko hasada ko ƙyashi ko kaza ko kaza irin wannan, sai ya zo ya tabaibaye zuciyar mutum, ya ɗaure shi. Wanda bai kai ka jari ba sai ya zamo shi ne ya zo yake tashi a kasuwa. Kai da ga jarin ka tara, amma ka rasa me za ka yi da kuɗin. Kullum sai inda asara take sai ya zama a nan da ka saka kuɗinka. Inda ake cin riba kai ka ga ba zai yi ba, sai ka ga ana cin riban a can daidai, kana tafiya an gama cin kasuwan wajen, kai baka sani ba. Kana zuwa masu cin riba sun ci, kai kana saya sai ka faɗi. Sai ka ji su kuma ai wancan abin da ka baro can suka koma, su kuma can sun je sun sake cin riba. To zuciyar ne ta haifar wa mutum da wannan. So za ka yi ta ganin darussa a rayuwa. Kuma yau abu na ƙarshe shine ina tunatar da mu wani abu da bayani da na yi a kutuba bayan dawo mu daga aikin haji. Kaga duk abin da kake nema a rayuwanka, ka sa manufar neman don tsare mutuncinka da kuma amfanin al'umma. In ka taƙaita manufarka akan neman abu akan buƙatan kanka, to wallahi ka yi wa kanka mugunta.
Abin ba zai taɓa yalwatuwa maka ba, dai riƙa zuwa maka ne a kuntace, saboda kai ma ka kuntata hanyar amfanin abin. Amma idan ka sa manufar kanka da al'umma, kuma da gaske hakan ne, duk abin da ya zo ɗin, gwargwadon abin da ya zo, da ka yi ƙoƙari ya zamo ka amfana, al'umma ta amfana, to wallahi za ka sha mamakin yadda Allah zai riƙa tunkuɗo maka abubuwan suna kwararowa cikin sauƙi, cikin sauƙi. Saboda me? Saboda kai ma Allah ya baka, baka yi rowa ba. Da haka gwargwadon mutanen da kake ƙoƙarin su amfana, gwargwadon yawan yadda Allah zai riƙa zuwa maka arziki. Gwargwadon yadda ka kuntata wanda za su amfana da dukiyanka, gwargwadon yadda Allah zai kuntata hanyar zuwan dukiyar. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Hatta har ilimi haka yake, ka yi ƙoƙari abin da ka sani ya zama manufarka, in ka sani ka amfana, ka amfana, Allah sai ya sauƙaƙa maka komai, kuma haka yake. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Amin.